Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ma'aikatan ƙauye, ma'aikatan ƙauye, ma'aikatan ƙauye, ma'aikatan ƙauye, ma'aikatan ƙauye, ma'aikatan ƙauye.
Wato ita rayuwa ina gaya ma. Ai rayuwa sai addu'a.
Wallahi talla haka rayuwar nan take.
Ka ga yanzu wannan ka ce ka gina albasi na wajen ka ba.
Kwarai da gaske.
To Allah ya sa rayuwa haka yi.
Amin isar ma'aikin
Wato baka san wani abu yana damu.
Ya saka.
Eh. Wato da yake ita kaddara. Wasu kowa tana kansa.
Sosai wannan zahiri haka.
Da yake ka ga mu a nan ƙauyen mu Allah ya wakilta mu wakilci na al'umma.
Gaskiya ne.
To baka san wani abu ba.
Gaskiya ne.
Kan ƴaƴana ne. Ƴaƴan nawa ne ka gane su je can su taɓo kayan wannan su taɓo kayan wannan. Na rasa inda zan sa rayuwa ta. Ka ji abin da yake faruwa. Yau su taɓo kayan wannan su taɓo kayan wancan. Ba abin da za mu ce sai dai kawai mu yi addu'a. To da ina shirin wata shawara da nake cewa zan sai da gidana in bar gari.
Inna lillahi. A ba haka za a yi ba ranka ya daɗe.
Eh.
Yanzu abin da za a yi, zan je in samu yaran sai mu zauna da su. Duk abin da za a yi, kaga dai in Allah da za a samu yadda za a yi insha Allah komai da ta alfarma ne.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Na'am.
An ƙara mun lokaci don Allah zan je in same su.
Gaskiya ne. To da yake to ai ba a ƙi ta mutum ba. Ba a ƙi ta mutum. Ka san ita kaddara da yake da malam da wannan.
Ka san Allah yana jarraba ka akan dukiyarka, ‘'ya'yanka, matanka, dukiyarka.
Mu bi a hankali.
Ai, ya na ga tana kallo na.
Daga tashi.
Tafi mun dan.
Haka wannan da muka kama su. Haka da muka kama awakan nan.
Da mun ci daɗi.
Billahi lazi. Saboda ka san a jikin awaki babu abin da ya kai kai da kafa daɗi.
Kaga ko da mun kai su an yanka kawai kai da kafafuwan
Shi za mu karɓa wallahi tallahi.
Wallahi.
To amma ka san yanzu ya zai?
A'a.
Mu gangara haye kwari.
Eh.
Akwai ciyamomi da 'yan majalisoshi a cikin tumakin da awaki suna taruwa.
Su ma?
Eh. To idan muka je insha Allah a gurin ba za mu rasa mai da nama ba. Mu kama shege mu tafi kwata. Allah wallahi.
To yanzu mu gangara kenan.
Eh, gangara zabi.
Yau Yau ba za mu ci.
Gangara. Ai sai mun ci nama ai.
Wallahi kun ban mamaki. Yanzu saboda Allah, saboda Annabi, ku dinga jawo mahaifinku wannan abin. Dan Allah fa. Ga ƙarfin shi yanzu ya riga da ya ƙare. Yanzu ko da yaushe a zo a ta magana kawo ƙarar ku a gurin kuma akwai abubuwan nan da kuke yi. Kai yanzu ga kai ne ƙarami. Kullum sai ku ta jawo rigima, ku ta jawo rigima. Eh, yanzu wancan ginin da na gina a yaron can, saboda yana bin abin da nake so. Duk abin da na ce yana yi. Amma ku kun zo yanzu magana ga kan gonar da na ba babanku. Gonar da na ba babanku yanzu a tunanina ba wai ku kuka noma ta. Wai ashe wai kuɗi ya ba da ya ce aje a noma, aje a noma. Ni dai gaskiya ce nake gaya muku. Ya kamata ku tsaya ku bi mahaifinku, shi kaɗai ya rage muku. Ga kuma ƙarfinsa ya ƙare. Allah ne yake taimakon sa, ku ne za ku taimake shi. Amma ku da su tsabar rashin hankali, ya kamata ku sai tunanin ku wallahi.
Ƙauye, ma'aikatan ƙauye ba su ɗagawa kowa, ma'aikatan ƙauye.
Na kuɗi.
Da mu zai ga yana ga zancen banza, zancen wofi.
An gaya mai ma ana gaya mana gaskiya ne.
Gidan banza, a yanzu a ka'ida wancan gidan da ya gina dan shi ba haɗa mu ya kamata ya muku gaba ɗaya ya gina ba. Sau dan munafuka ne shi zai zo yana gaya mu zai ga gaskiya. Kuma na rantsa da Allah kaga wannan yayi nasiha bakin kare.
Abin da ya faɗa
Allah mun ce wani. Allah ya ci wani.
An mu yake cewa ba mu da tarbiyya.
Da fa kwaɗa mai mari zan yi, na rantsa da Allah. Zuciya ta dan da zuciya ta na kwashe shi da mari wallahi.
Wannan karan da ya bar duniya da biyu.
Shi ga munafiki. Dan uban shi mu zai ga mu ba Allah. Mu zai ga wannan baban mu ba malami ne, kullum sai ya ga mana mu ba Allah.
Kuma rana
Duka ne bai ci ba, kuma zai gane bai da kuma sai mu ƙone karen nan.
Mu je yanzu da daddare kawai mu dawo mu banke shi. Ai ba gaya mana gaskiya.
Wallahi. Alƙur'an aka bakin karensa.
Wallahi.
Mu zai wa nasiha. Kai uban na ma da ya mana nasiha ba mu ji ba sai shi mai katan kai.
Shi ne.
Ne ke
Ai mu ba a mana faɗa.
Aikin banza, aikin waje. Billahi lazi wannan gidan da yadda za mu ko billahi lazi ta ƙasa za mu fara rushe gidan nan. A ce wannan gidan yanzu a rasa wanda za ta mura shi wannan dan yaron, saboda Allah dan iska ne fa yaron kwa. Kawai yana zancen banza ne, amma yaron nan ya samu guri ya kowa iskanci a garin nan wallahi.
Ko ya kamata a ce an gina wa gida.
Wallahi, amma ka ga yadda ya zo ya gina masa gida dan tanga zai gida na bulo, ginin bulo da bulo, zai zo ya zamananta mana da ƙauye.
Ni fa da zan samu dama ko katuwar guduma zan zo da ita duk ƙegiya ta ƙasa zan dinga dukan ginin wani.
Mu rushe shi kai.
Kai kanka fa ka girme shi.
Na habba malam, shi kai wannan din ba da Allah na tuwa ga gabar Allah kai. Ka ba shi kawai, na rabba da Allah duk lokacin da kake ƙara zuwa yi mana rashin mutunci sai mun mai dukan tsiya. Dukan tsiya za mu masa. Yanzu muna ba
Salamu alaikum. A dukiyar ɗan dubu.
Dan iskan gari, dan iskan unguwa.
Idan gari kenan.
Kaga wani ko na da ba mu hannu.
Wai lafiya na gan ku kun zo kun zauna?
Lafiya na wallahi, wannan dan munafikan ga Malam Haladu. Kaga gidan da ya gina dan shi saboda ɓarawo ne mutumin nan. Ni fa ban yarda da shi ba, gidan bulo da bulo fa.
Wai Malam Aladin kake cewa munafiki?
Ya ce din banza ubana ne? An ce mai munafiki. Ubana ne?
Ne ya kawo kama nan?
Ya aka yi ma kai da Allah malami.
Ya abin
To ai shine munafiki.
Kana ji ko?
A ba da Allah.
Dole ne fa mu sai shigen da fitan da zamu dan mu ga an lalata gidan nan fa.
Wallahi tallahi. To ai ka gane ko? Shi fa mutumin na asali nake zan barawo. Me gari ne kadai zai gwada wa kuɗi. Kuma ni na ga ba ta sana yake ba. In noma ce yake magana a noma ba waye bai kai shi noma ba. Akwai wanda sun fi shi noma duk ba su yi arziki ba.
Dan an fi
Ka gani? Kai wai ya kai wai.
A wai leƙa nake.
To je ka da Allah malam ba gurin nan kai ma fa munafiki.
A sanu dike da ai ba ko dike da dan
Ina idan gwa fa muni fa na tsane tun da ifa mana katanga da yake wallahi. Dan iska ne fa.
Subhanallah kai kai.
Na kwana biyu.
Wallahi baby, na yi kewarka.
Wallahi ni kaina na yi kewarki kwana biyun nan gaba ɗaya da bana ganin ki, wallahi har wani zazzaɓi nake.
Allah baby, na ka sha magani?
Wallahi na sha magani. Ina gaya miki ma ba ko da yaushe yana gani na yi cikin damuwa yake tambaya ta wani yake damuna, ce mai ba komai. Amma ni kaɗai na san me yake damuna.
Wallahi baby, kaman ka san na yi kewarka kwana biyu nan baby da ban ganka ba.
A ke da ke bari, ni kaina wallahi bana son in ga kwana biyu ban ganki ba. Wai me zuwa yau?
Kai Allah gafara da kata da Allah.
Mace za ka tambaya mu?
Kai munafiki ne ko? Ke ma duk abin da muke gaya maki ba kya ji ko?
Yau kuma kun fara dawo ƙofar gidanmu.
A garin nan ko? Ka san su ai mu a garin nan ba a taba mu a zauna lafiya.
Wai su
Na rantse da Allah sai mun
Oh, ni ma da ka gansu haka na gansu.
Mu zo guri ka zo saboda baka da kunya.
To me kuka zo?
Ko ma ya ba za mu riga ba kai ba. In baka ja mai masifa ba Allah ya tsine maka.
Kun manta da waye ni?
Waye kai?
Kai din banza.
Kun manta mu ne masu garin nan ko?
Ya mai garin ba mu daga mai wanka.
To shi kenan.
Dan Allah ƙyale suka daina tatan baki da
Wannan na rantse da Allah idan kika sake kika ƙara kula wani zaki ja masa, billahi lazi sai mun mai dokan da ya daina ganuwa. Illa tashi zami.
Wai ku bari in tambaye ku. Nace ba na son ku, ba na son ku. Akwai soyayyan dole ne? Dan Allah ku ga wanda nake so ne shi kadai zan yi aure duk kauyen nan ba
Kun ji tun da ba ta son ku sai a Ku dama a ina ka taɓa jin maza biyu sun auri mace ɗaya?
Ba na son ku.
Yau wani ya zamani kenan kai ba mu ba kai ai daga kanmu za a fara. Wani kenan, wani kenan ai. Wani kenan dan uwanka.
Kai Musa da haka ake. Wallahi ina gaya muku ko kai yau ɗin nan za ku bar garin nan, kun manta da mu.
Kai da banza.
Wallahi.
Wallahi baka san mu ba garin nan.
Wallahi sai na sa ba ya haɗa zama.
Ai billahi A haɗa.
sai kun bar garin nan. Wallahi wallahi kun isa kuɗa in
A haɗa. Munafiki. Ke ma baka munafiki.
Ko kun saba rashin mutunci saurayi na ya zo zance sai ku bi ku kora mun shi.
Billahi da zai
Na gani kuma.
Munafika. Wallahi sai na kada.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya Da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Soft, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya